Ga President Muhammadu Buhari har wannan yaudara shi ta fita kowa. Za ka yaudari jama'a, ba za ka yaudari Allah ba. Yaudara kawai ake a ce za a yi yaƙi da rashawa, yaudara ce kawai. Ga mutum baro-baro, ni na sani dan na yi aiki a NHIS lokacin yaƙi na ke na NHIS. Ɓarawo ya kalle ka ce wai kai ne ɓarawo, kai da kake yaƙan sata. Kuma na gaya ma manya-manya a gwamnatin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari. President Muhammadu Buhari din na samu zama da shi duk na nuna mai shi me yayi. Amma shi ne shugaba, shi ya bani wannan aikin. Saboda haka ba da gaske yake ba tun da farko. Yaudara ce kawai ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa. At least shi wannan da ya zo bai wannan yaudara ba, ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa. Ya ce dai zai ci gaba inda wannan ya fara. Saboda haka inda President Muhammadu Buhari ya gama. Saboda haka gashi yana duka inda kuɗi ke shiga da inda kuɗi ke fita, duk yaran shi ne mutanen Lagos. Saboda haka babu wanda ya san abin da yake shiga, babu wanda ya san abin da ke fita. Kuma duk wanda aka kama shi fa ba ruwan shi wai ya kai ka kotu ya daure. A in ka duba EFCC yanzu wai ba su kai mutum kotu ba, a abin da suke abin da a ga abin da za a samu a rarraba tsakaninsu, don babu wani da za a ce mana EFCC ta kama shi sun karɓo biliyan kaza kaza an maida wannan kuɗin cikin baitulmalin ƙasa. Duk bacewa suke tsakaninsu. Saboda haka ba gaskiya ake ba, yaudara kawai, yaudarar mutane ake, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su dukansu. Amma yaudarar nan da zaluncin nan da ake yi shi ya haddasa mu cikin wannan wahalar da muke ciki.
Amma ko da EFCC ba ta fito ta bayyana wa mutanen ƙasa kuɗaɗen da take karɓowa gurin waɗanda ake maslaha da su maimakon a ta shari'a, suna fitowa ko ana zargin suna fitowa da tsarin ba ni gishiri in maka banda, wato a rage abun da ka taɓar gazo sai a ba da wani abu a gwamnati, wani abu a bar maka domin a yi sulhu, a yi maslaha. Akwai hujja a zargi cewa ba a sa waɗannan kuɗi asusun gwamnati kuwa a zahiri? Ba wai magana ce ta zargi ba kawai da wasu 'yan ƙasa ke cewa rarrabo ake yi, kashe muraba ake tsakanin jami'ai ko kuma a tsakanin mahukuntan ƙasa.
Kwarai. To ai yanzu demokrasiya ne, ba lokacin soja ba ne. Ba lokacin soja ba ne. Komai aka yi muna son mu ga gwamnati karara a buɗe mana ga abin da aka samu, ga abin da aka yi da shi. Me yasa kuɗin da aka ce an samu na Abacha daga waje za a shigo da shi? Turawan da aka kawo kuɗin daga wurin ba su ba da ba sai an gaya musu yadda za a yi kuɗin, don su san duk sacewa za a yi. Wannan bincike da aka sa da President Bola Ahmed Tinubu ya sa ya binciki tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Emefiele, ai shi ya sa ya bincika, kuma bai ma kowa magana sai ya zo ya gaya mashi.
Babban banki.
Haka ake. Ina mutanenmu da muka aika a majalisa, National Assembly, su ya kamata su yi wannan binciken su wakilce mu ko su gaya mana. Su ya kamata su yi binciken, ba president ba ya kamata ya sa wani dan kwamiti wanda zai binciko abin da zai binciko, kuma shi kawai zai ma magana, kuma ba za a yi ma jama'a magana ba. Wannan kuɗin mu ne, ba kuɗin President Bola Ahmed Tinubu ne ko Akpabio. Su ya kamata su bincika, don su muka aika su wakilce mu, amma ba su wakiltar mu, sun zauna kawai duk abin da President Bola Ahmed Tinubu ya ce musu sai su ce ranka dai mun yarda. Don me? Don ya ba su abin da muka gani ya ba su, ba zargi ba ne. Mun gani kasafin kuɗin da aka ba 'yan majalisa na shekara 2024 duka biliyan 197. In ka haɗa duk abin da aka ba jami'o'in gwamnatin tarayya a Najeriya guda 25, ya yi mashi linkin ba linkin. Kuma President Bola Ahmed Tinubu nawa ya ba jihohi 36 tallafi? Biliyan biyu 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 ko su yi tallafi gwamnoni 36, in kai multiplying ɗin shi da biyu, wato duka ya ba su biliyan 72 cewa su ba mutane tallafi. Amma nawa ya ba 'yan majalisa su so motoci? Biliyan 75. Saboda haka abin da ya ba 'yan majalisa su sau motoci ya fi abin da ya ba gwamnoni su so mutane hatsi. Mutane Miliyan 20, miliyan 200. Saboda haka ni da ma na ce shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane biyar kawai ya damu da su, shi yasa yake na farko 'yan majalisa. Shi yasa kake ganin ba 'yan majalisa da yake fitowa ya magana wahalar da jama'a suke ciki. In ma sun je gida dan an ba su biliyoyi su sai motoci, biliyoyi su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Na biyu, gwamnoni. Don wannan cire tallafin da ya yi, gwamnoni kuɗin da suke samu duk wata ya yi ninkin ba ninkin. Shi yasa baka jin gwamna ko ɗaya yana magana. Na uku, masu waƙan nan, masu yaba shi har yanzu don su ɗauki hankalin yara ga wahalar da ake ciki. Na huɗu, malaman nan da suka goyi bayan Muslim Muslim, ana ta ba su kuɗi, baka jin kowa yana magana. Abin da nake gaya malamai, Allah ya haramta ma kanshi zalunci, kuma ga zalunci suna gani ƙarara. An sa mana yunwa a ƙasan nan cikin wannan shekara ɗaya, sannan a ce ba za ku fito ku yi magana ba. Malamai, ba za ku fito ku yi magana ba. Na huɗu kenan ko? Na biyar, jami'an tsaro. Yana zaton in ya ba su kuɗi komai suke so, za su kare shi daga fushin jama'a. To da mutane biyar, bai damu da jama'a ba, bai damu da jama'a ba.
Eh, amma nan bayanan da kai, Professor, na.